Muna ta jiran zuwan wannan bikin malami namu, liman Dr. Bashir na Alfurqan, wanda sananne ne a wajen ku, wanda mun yi ready kamar yadda aka gama hakan nan haka sati da ya gabata, haka muka kintsa muka shirya jiran dakta. Cikin ikon Allah kuma aka samu a wannan rasuwa da ta gindaya, ba a samu zuwa ba. To alhamdulillah, gashi a kwana a tashi Allah ya jiyo mu wani satin, gashi Allah ya kawo mu wannan rana da muke tare da dakta a wannan farfajiya ta Alƙur'ani mai girma. Dakta, mu ne muku barka da zuwa. To dakta, a taƙaice, sai da mun san kuna da uzurruka, kamar da gani na wannan cibiya ta Alƙur'ani, cibiya ce ta hadda Alƙur'ani wata Maulanmu Khalifa Sheikh Ishaq Rabiu ya kafa ta domin hadda Alƙur'ani. Wannan yara da gani a nan kusan kimanin mutum 1250 ne, wanda muna zaune da su kusan tsawon wata 6 kenan da wannan dif'a da muke ciki yanzu. Wannan dif'a ita ce dif'atu tasi'a, shine kamar karo na tara kenan da fara wannan mashru'i mai albarka. An fara shi tun shekara ta 2017 har zuwa yanzu, kuma ana ta yaye ɗalibai mahaddata Alƙur'ani a wannan cibiya. Da tsarin dama tsari ne na hadda Alƙur'ani a shekara. Duk wanda yake nan, kafin ya shiga wannan cibiya mai albarka, an gwada shi, an ga ya san baki, ya iya karanta Alƙur'ani, Ƙur'ani ya masa laushi matuƙa, sai a sa shi a wannan tsari, a ba shi kullum ga ya shafukan da ake so ya haddace. Kowa zai haddace shafi 3 ne a kullum ta rana, tun daga ranar Asabar har zuwa ranar Alhamis. Ranar Juma'a ne kaɗai babu makaranta, wanda wannan shi yake bamu damar a duk shekara ake yaye ɗalibai a wannan cibiya mai albarka. Da zuwa yanzu a mun yaye ɗalibai kusan mutum 6,000 da wani abu da sun haddace Alƙur'ani. In mun haɗa da waɗannan, Allah ya kai mu zuwa Disamba, su ma za su haɗa tasu haddar ne, muke da adadin ɗalibai kusan 7,800 da wani abu duk sun haddace Alƙur'ani a wannan cibiya a tsawon wannan shekara 9 da ake gudanar da wannan. Dakta, mu ne maka barka da zuwa wannan waje mai albarka. A ba da ɓata lokaci ba, za mu saurari kalmomi daga bakin dakta. Da Allah ɗalibai muna sake jan hankali a tara hankali. Duk sanda aka zo aka samu dama irin wannan, ya kamata a tara hankali, a samu nutsuwa. Mai takarda da biro ya ɗauko ya ajiye. Dole za ka ji abubuwa da yawa da baka sani ba, ƙwaƙwalwa ba za ta iya riƙewa duka ba. Wannan dama ce Allah ya bamu. Abubuwan da muke gani daga nesa a talabijin, a waya, ya zo gashi har inda muke. Sai da haka wannan ba ƙaramar rabauta ba ne ba. Da yawa wasu mutane da za su san da wannan a ziyara da za a kawo, ko ba daga jihar nan ba, daga wani wajen ma za a iya towa don a saurari abubuwan da za a amfana. Allah ku ya taimake ku, gashi kuna zaune, Allah ka muku dakta. Saboda haka da Allah mu tara hankali, mu saurari abin da za mu fa'idantu da shi, mu rubuta abin da ba mu sani ba don mu ƙara fa'idantuwa, mu samu nutsuwa yadda ya kamata. Dakta, Allah saka da alkhairi, fa tafaddal mashkuran.
الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي الذي أنزل عليه الكتاب، أنزل ربه عليه الكتاب ولم يجعل له عوجا، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الغر الميامين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Jagororin wannan cibiya mai albarka wadda Halifa Malam Ishaq Rabi'u ya kafa, cibiyar Sheikh Muhammad Rabi'u, cibiyar Alkur'ani, da kuma malamai da ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ni dai gaskiya a tawassuli nake da wannan ziyara, saboda abin da na gani a nan wajen hakika abu ne wanda yake sanya mu yi ƙaunar saukar rahama a cikin wannan al'umma. Da haka ina tawassuli da zuwa wannan waje kan Allah Maɗaukakin sarki ni ma ya bani rabo a cikin wannan rahama.
Haƙiƙa Allah yana saukar da alkhairi ga al'umma, alheri mai yawa, sanadiyar karatun Alƙur'ani da karantar da shi da haddatar da shi da kuma aiki da shi da raya al'umma da masu tasowa a kansa. Alkhairai ne masu yawa. Matsawar muna tare da Alƙur'ani, muna tare da rahmar Allah, saboda Allah ya kira Alƙur'ani rahama. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. Haƙiƙa hujjoji mabayyana sun zo muku da shari'a da rahma. Alƙur'ani ɗin nan muna matsawar muna tare da shi, muna tare da jin ƙan Allah. Wannan ƙoƙari da aka yi wato ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Kuma kalma ta farko ga jagorori da suke wannan al'amari, wato in ce hani'an lakum, wato ai muku san barka ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara, ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, wanda ya fi ku alkhairi su ne wanda suka koyi sanin, suka nemi sanin Alqur'ani kuma suka koyar da shi. Abu Abdurrahman As-Sulami da ya rawaito wannan hadisin daga Sayyidina Uthman bin Affan radiyallahu anhu ya ce ba abin da ya zaunar da ni a bayan wannan al'amudi na masallacin da nake ciki, wato a lokacin nan a garin Al-Kufa ne, ba abin da ya zaunar da ni ina jingine da wannan al'amudi shekara 40 in ba wannan hadisin ba. Kun ga wannan alkhairi da kuke a kai, kun koyi Alƙur'ani, gashi kuna koyar da shi, ku ne fiyayyen wannan al'umma, ku ne fiyayyu, ku ne zaɓaɓɓu a cikin wannan al'umma, da ku ne Allah yake ije mana bala'i, saboda abin da kuka tsaya kuna yi na karantar da Alƙur'ani, abin da zai sa mutum a rayuwarsa ya bayar da shekara 40 ta rayuwarsa ya zauna akan wannan al'amari. To haƙiƙa wanda duk ya samu kansa a cikin wannan ya cancanci a yi masa san barka. Allah ya ƙara muku sabati, Allah kuma ya karɓi aiki. Na biyu, ga su ɗalibai, ‘ya'yanmu da jikokinmu maza da mata, Allah ya muku albarka. Kun ɗauki tafarkin albarka saboda kun sanya neman sanin littafi mai albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Shi Alƙur'ani littafi ne mai tarin albarka. To kun ɗauki tafarkin albarka, don haka muna ƙaunar za ku samu wannan albarka. Ku dage akan abin nan, hanyar nan da kuka ɗauko, ku tsaya tare da Alƙur'ani, littafi ne mai albarka. Babban malamin tafsiri Imam Abubakar Ar-Razi mai at-Tafsirul Kabir ya ce a cikin littafinsa, a ƙarƙashin tafsirin wannan, a ƙarƙashin tafsirin faɗin Allah ta'ala a cikin Suratul Anbiya, wa hadha dhikrun mubarakun anzalna, wannan Alƙur'ani ne mai albarka da muka saukar da shi, yake cewa haƙiƙa mun ga wannan albarka a rayuwarmu. Haka yake shaida, yake cewa mun ga wannan albarka a rayuwarmu ta Alƙur'ani, kuma muna fatan abin da za mu samu a lahira ninkin ba ninkin ne na wannan. Saboda haka ku tsaya akan wannan tafarki da kuka ɗauko, za ku ga albarkar a rayuwarku. Allah yana ɗaukaka mutane sanadiyar wannan Alƙur'ani. Wanda Allah ya ba su Alƙur'ani, to Allah ya ba su mabuɗin samun ɗaukaka. Wata ran Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya gaya ma, ya tambayi mai masa aiki, mai kula masa da garin Makka, Nafi', ya ce masa yayin da Nafi'u ya zo ya same shi a Madina, ya ce wa ka bari yake kula da garin Makka da ka taho?
Ya ce wane ne, ya ambata masa sunansa. Ya ce yana daga cikin fitattun gidajen Larabawa ko kuwa yana daga cikin waɗanda daga baya suka shigo addinin Musulunci? Ya ce a'a, daga baya ya shigo addinin Musulunci. Ya ce to baka samu wani daga cikin waɗanda suke fitattun gidajen Larabawa ba ka bashi ya zamanto shi ne zai riƙe maka garin Makka, sai wanda yake daga cikin waɗanda suke su barori ne aka ‘yantar da su? Sai ce ya amiral mu'minin, ai ya haddace sura kaza da sura kaza da sura kaza ta Alƙur'ani. Sai ce annabinku sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah yana ɗaukaka waɗansu mutane sanadiyar wannan Alƙur'ani kuma ya ƙasƙanta waɗansu saboda sun bar shi. Da haka ku riƙe shi, kun samu mabuɗin samun ɗaukaka duniya da lahira. Ku dage akan karatunsa. Wannan tsari da aka ɗauko cikin shekara guda a hadda tsari ne kyakkyawa, to amma lallai ku bi da shi da bita, ku biyar da shi da bita, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'ahadu hadha alquran wallazi nafsi biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Yace ku rinka bibiya, kuna maimaita wannan alqur'ani, kuna kiyaye shi, kada ku yi nesa da shi, domin na rantse da wanda raina yake hannunsa ya fi saurin sincewa fiye da wato raƙumi yanda yake in ba a kula da shi ba yake sincewa daga cikin dabaibayin da aka yi masa. Saboda haka ku kula da bita, ku kula da musaffa, ku kula da tsayawa inda duk kuka ji ana bita Alƙur'ani, ana karatun Alƙur'ani, kula ku tsaya akan wurarenku a gidajenku da unguwanninku, musamman in azumi ya zo, ku kula da in babu waɗanda za su tsaya su yi wa mutane sallar tarawih, ku tsaya ku yi musu sallar tarawih domin ku kiyaye riƙonku da wannan Alƙur'ani. Wannan abin da kuke yi ibada ce, kuma ku sani albarkar wannan ibadar da kuke yi, albarkar nan Allah yake ije mana bala'i. Albarkar abin da kuke na kula na karatun Alƙur'ani, Allah yake ije mana saukar bala'i kuma yake saukar mana da rahama. To sannan ga iyayen yara da suka sanya 'ya'yansu akan wannan turba, ina yi muku albishir da abin da Imamun Nasa'i ya ruwaito a cikin sunan ɗinsa, cewa ranar alkiyama za a zo da iyayen yaro ko yarinya da suka haddace Alƙur'ani, sai a tufata su da tufa wadda take tafi duniyan nan tsada, a ɗora musu kambu, kambu irin wato abin da ake ɗora ma sarakuna a ka, su ma a ɗora musu wannan kambu wanda abin da ƙimarsa ta fi ƙimar duniya, arzikin duniya da abin da ke ciki. Sai su tambayi Allah Rabbul Izzati wal Jalal, ce ya Allah, da me aka yi mana wannan girmamawa da karimci? Ya ce saboda ɗanku ya karanta Alƙur'ani. Saboda haka iyayen yara da suka sanya 'ya'yansu akan wannan turba, kun ɗauko turbar samun wannan ɗaukaka rana a filin wannan fa a farfajiyar tashin alƙiyama ne, tun ma kafin a shiga aljanna. Sannan kuma waɗanda suka assasa wannan waƙafi, shi marigayi khalifa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi wannan aiki nasa. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke zuwa ma mutum ne na kyakkyawan aikinsa a cikin kabari. Yayin da aka sa mutum a cikin kabari, istighfarin nan guda ɗaya ba za ka iya yi ba. Ka ce astaghfirullah ba za ka iya ba. Amma in Allah ya baka ɗaya daga cikin hanyoyin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa guda uku, to zai zamanto ayyukanka yana ta zuwa maka kana cikin kabari. Daga ciki shine ilimi da ake amfana da shi. To wannan yana daga cikin ilimi da ake amfana da shi, domin babu ilimi da ya kai ilimin Alƙur'ani. To abin da aka kafa na waƙafi domin a rinƙa wato karantar da Alƙur'ani, to ilimi ne da yake wanzuwa, da yake tafiya a bayan mutuwar mutum.
Kuma alherin zai rinka zuwa masa a cikin kabarinsa. Haka zalika abubuwan da aka ɓatar akan gina wannan waje da kuma abubuwan da ake ɓatarwa kan kula da wannan waje, sadaqatun jariya, sadaka ce mai gudana. Kuma sadakar da tafi kowace alheri ita ce sadaka akan tafarkin ilimi, domin shi ilimi amfaninsa ba ga wanda ita sadaka in ka bayar da ita ta abinci mutum ya ci ya ta ƙare, shikenan ladan ya tsaya a kansa. Amma sadakar ilimi in ka ba da kuɗinka aka ilmantar da mai koyon ilimi ya koya, ya yi aiki da shi, ko ya koyar da wani, ko ya gaya wa wani, ko shi kansa ya zamanto malami, to wannan alherin haka zai ta ƙetarewa, yana ƙetarewa, yana ƙetare ma wanda aka. Saboda haka ita kanta sadaka jariya sai ta dawo ya zuwa ga ilimi da ake amfana da shi. Da haka muna yi ma marigayi fatan alkhairi, kuma wanda suka biyo bayansa muna daɗa ƙara a ƙarfafa su da su ci gaba akan wannan tafarki na hidimar Alƙur'ani. Kamar yanda shi kansa ya yi, shi ma gada ya yi daga abin da ya samu daga magabatansa na hidimar Alƙur'ani, da waɗanda za su zo 'yan baya su ma su gaji wannan. Babu gado da ya kai irin wannan gadon ilimi. Gadon ilimi wanda aka san su da Alƙur'ani ya zamanto kan cewa sun kasance a kansa, sun gadar da shi ga waɗanda za su biyo baya. Sai ya zamanto wannan alkhairin ya ci gaba da mu, kuma mun samu albarkar Alƙur'ani ta mamaye unguwanninmu da ƙauyukanmu da garuruwanmu. Kuma wannan shine zai mana maganin fitintunin zamani da suke zuwa mana suke mamaye wannan al'umma tamu. Ba zan tsawaita magana ba, abin da na gani a nan ya faranta min rai, Allah ya sani abin ya faranta min rai matuƙar gaske. Kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yawaita irin wannan a cikin al'ummarmu, kuma ya ƙara albarka a cikin wannan ƙoƙari da ake yi. Ina daɗa ƙara a roƙon, ina daɗa ƙara ƙarfafa ma masu tsayawa akan wannan cibiya da masu karantarwa, ina daɗa ƙara ƙarfafa musu gwiwarsu akan wannan abin da suke yi, a bisa abin da suka ji na riwayar hadisin Abu Abdurrahman Sulami, Abu Abdurrahman Sulami da Sayyidina Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Haka a ci gaba da dagewa wajen wannan hidima. Kuma alhamdulillah wannan hidima bata tsaya akan maza kawai ba, bata tsaya akan mata kawai ba, an haɗa biyu domin kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, a ba'duhum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Bazan tozarta ladan wani daga cikin ku ba, ko mace ko namiji, sashen ku daga sashe, duk ɗaya ake, duk Alƙur'ani ne ya haɗa mu. Saboda haka a ci gaba a kasancewar bawa, kasancewar baiwa mace ce ba zai hana ta samun Alƙur'ani ba. Gashi nan kun gani a wanda suka gabace ku, kuma haka suka kasance a tarihin al'umma, irin suna na Aisha radiyallahu anha da almajiranta irin su Amratu binta Abdurrahman da sauransu, domin ku tayar da 'ya'yanku yayin da kuka shiga gidajenku, ku tayar da 'ya'yanku akan san Alƙur'ani. Imam Malik da kuke ta ji ana ta faɗa, mahaifiyarsa ita ce malamarsa ta farko ta koyar da shi Alƙur'ani har ya zamanto bajimin malamin da ya zamanto. Mutanen Mauritania a wannan zamani suna daga cikin mutane da suka fi kowaɗanne al'umma hidimta ma ilimi, tun daga ilimin Alƙur'ani har ya zuwa ga sauran fannoni. Kowane gida za ka samu malamansu na farko iyayensu mata ne. Sheikh Al-Amin Shinqiti, sanannen malami mai littafin tafsiri Adwa'ul Bayan, malamarsa ta farko mahaifiyarsa ce wadda take mahaddaciyar Alƙur'ani ce. Saboda haka alhamdulillah yana faranta mana rai cewa ku 'ya'yanmu da jikokinmu mata ba a bakku a baya ba, kuna cikin wannan ƙoƙari.
Kuma 'ya'yanmu maza, yayin da ya zamanto abokai suna ta yawo, suna ta gararan ba, da shi kun zo, Alƙur'ani ne ya tsare ku. Ba abin da kuka rasa na nishaɗi na rayuwa, abin da duk ake samu na nishaɗi na rayuwa, Allah ya baddala muku da Alƙur'ani. Ku gode ma Allah da wannan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku. Kuma ina daɗa ƙara mi muku bishara da cewar ku saurari samun albarkar Alƙur'ani, domin alƙawarin Allah ne. Allah ya ba mu albarkar Alƙur'ani baki ɗaya. Allah ya ƙara albarka a cikin wannan cibiya. A malamai, Allah ya ƙara muku albarka, ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Allah ya karɓi wannan aiki, kuma wannan ƙoƙari da ake, Allah ya sanya shi ya zamanto sanadiyar saukar rahama a cikin al'ummarmu, ya zamanto sanadiyar ɗaukewar bala'i da masifa daga cikin wannan al'umma tamu. Allah ka yawaita irin wannan alkhairai. Shi kuma halifa da magabatansa, Allah ka gafarta musu, ka kai haske kabarinsu, ka ɗebe musu kewar kabari da hasken Alƙur'ani. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, barakallahu fikum. A dakta, muna ƙara jaddada godiya a madadin dukkanin malamai da suke wannan cibiya mai albarka da iyalan khalifa baki ɗaya. Muna jaddada godiya da nuna farin ciki na wannan ziyara da aka kawo mana. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maida ku gida lafiya, Allah ya sake maimaita mana wannan ziyara mai albarka. اللهم إنا نسألك ألا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل صالح مبرور وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
إن شاء الله.